Social media mai abin tsiya da na kirki, sabon dandalin baje kolin zamantakewar mu a wannan zamanin. Can yini can kwana, 24/7 in ji Bature. Zamantakewar social media ne batun da za mu duba a wannan makon. Sai dai duk da irin ɗimbin lokacin da muke shafewa a wannan dandali, daga wannan shafi mu shiga wancan shafi, ba mu cika baiwa zamantakewar wannan sahar haƙoƙinta yadda suka kamata ba. Zagi, cin mutunci, cin zarafi, habaici, zargi, sharri, ƙage, fariya, alfahari, ƙarya, roƙo, kai har ma da gaba da ma waɗansu da watakila ba zan iya kawo su a yanzu ba, sun riga sun mamaye wannan sahar. A wani lokacin idan aka yi maka wani rashin mutuncin a social media, sai ya goge maka hadda tas. Ko ni ɗin yanzu da nake bidiyon nan, da za a bibiyi comment section, da na tabbata sai an samu masu zagi na. Ban ji ba ban gani ba, su kuma yi min hisabi ba tare da haƙƙi ba. Tamkar dai waɗansu suna manta cewa hisabi fa ba sai a zamantakewa ta zahiri ake yin sa ba. Zamantakewa ta social media ma, na abin da ka gani da abin da ka rubuta, sai Allah ya maka hisabi a kansu. Sannan a social media nan dai ana iya haɗuwa da abokai marasa kan gado. Amma wata mai yawan amfani da shafin ta gaya mana matakin da ya kamata mu ɗauka akan irin wannan.
To gaskiya akwai mugaye, akwai azzalumai, akwai kuma macuta. Don haka idan mutum zai zaɓi abokin zumunci a kafar sada zumunta, ya kamata ka lura da waye. Ya kamata ma ka san cewa kana da mutual friends da shi, wani ya san shi kai baka san shi ba. Idan ka ga mutum ya zo maka baka san shi ba ko ba ku da wani mutual friends da shi, ya kamata ka tsananta bincike a kansa kafin ka amshe shi. Saboda ba kaman da bayan da aka faro, wanda ma muke yi da yanzu wanda muka yi ne da can ba na yanzu ba. Dan na yanzu gaskiya kowa taka tsantsan yake yi saboda azzalumai macuta sun yi yawa. Don haka ya kamata mutane su lura, ka fara duba profile ɗinsa, ka duba previous post ɗinsa da irin mutanen da yake mu'amala da shi kafin ma ka amshe shi. Don ba haka ba gaskiya mutum zai kwana a ciki ka zo kana da na sani.
Filin ya kuma ji ta bakin Muhammad T. Shehu, wani mai yawan amfani da shafin, wanda ya gaya mana yadda za mu gyara zamantakewar mu a social media.
So kyautata mu'amala a social media, ya kamata a dinga girmama juna, a girmama ra'ayin mutum. Idan wane ya nuna shi wannan abu yake goyon baya, so kai kar ka kalli abun a matsayin kai saboda bai yi maka ba, ka dinga masa adawa, ka dinga zaginsa ko ka dinga masa habaice-habaice. Duka wannan bai kamata ba. Kowa ya riƙe ra'ayinsa. Dama ba a ce dole ra'ayinku sai ya zo ɗaya da mutum ba. Idan har kowa zai girmama ra'ayin kowa, to za a zauna lafiya kuma za a ci gaba da ganin mutuncin juna.
Sai dai duk da waɗannan tarin matsaloli da na lissafa, akwai kuma tarin alkhairai a tattare da waɗannan kafafe na sada zumuntar. Misali, kana koyon darasi a fannonin rayuwa daban-daban, da iya zama da mutane, da ma sanin halayyar ɗan adam, da samun labarai da rahotanni, da koyon ilimi daga wajen malamai da masu sharhi da ma sauran al'umma da suke kan shafukan. Sannan a lokuta da dama, social media na ba waɗansu mutanen damar tallata hajojinsu, kuma har ku ga suna yin ciniki suna samun riba. A ɓangare guda kuma, social media har aure tana kullawa, an sha yin aure kuma an zauna lafiya, kuma duk haɗuwar social media ce. Uwa uba, ana iya ƙulla zumunci mai ɗorewa wanda ake fatan har ya kai mutane ga aljanna, kamar yadda Amina da Muhammad suka gaya min.
To wannan shafukan gaskiya suna ƙulla alaƙa mai ƙarfi da aka ga kamar cewa ma ko da na jininka ne ma in abin ya same ka, kafin a ce ma na kusa da kai ya zo ya maka murna ko jaje, shi wancan wanda kuke zumunci a kafar sada zumunta shi zai zo ya fara yi maka.
So zumuncin sada zumunta na social media, magana ta gaskiya ni a wajena yana ɗorewa. Ma'ana abin da nake son faɗa a nan, idan har mutum ya haɗu da mutanen kirki kuma shi ma ya zama mutumin kirki ne, to zai ƙulla alaƙa da mutane kuma wannan alaƙar za ta kai su ga wata nasara a rayuwarsu. Zan iya ba da misali da ni kaina, akwai mutanen da ta dalilin social media na haɗu da su kuma Sun zama tamkar iyayen gidana yanzu. Duk wani abun da ma zan yi, bayan na tuntubi iyayena, na nemi shawararsu, suna daga cikin mutane na biyu waɗanda nake kira in nemi shawara a wajensu in dai zan yi wani abu mai muhimmanci. So na ɗauke su tamkar yayu, wasu na ɗauke su tamkar iyaye, wasu na ɗauke su tamkar abokanai na, kuma duka dai a social media ɗin muka haɗu. So ita social media, idan ka riƙe ta da muhimmanci, kai abin da ya kamata, abin da ɗan uwanka ma bai maka ba, ta dalilin social media za ka yi haɗuwa da wani ya maka wannan abun.
Wasu ƙarin abubuwan da nake gani ya kamata a kiyaye a ganina sun haɗa da kamewa, da kaucewa cin mutuncin mutane, da kuma kaucewa dagewa kan cewa lalle sai an yadda da fahimtar ka. Kar ka bi mutane har shafin su ka ci mutuncin su akan ra'ayinsu da suka bayyana. Idan ka ga bai maka ba, kai ma ka je naka shafin ka bayyana naka ra'ayin. Idan kika ga status ɗin wance kullun shirme take sawa kuma abin yana ɓata miki rai, maimakon ki ja ta da faɗa, gara kawai ki blocking ɗinta. Kai kuma idan ka lura cewa wane kullum a story ɗinsa da status ɗinsa ba shi da aiki sai habaici, kuma kana ganin habaicin nan kamar kai yake yi wa, kai ma kawai sai kai blocking ɗinsa, ba sai ka ɗauki gaba da shi ba. Idan kuma ka haƙaƙe cewa kai ne kake jawo kanka abin da za a yi maka surutu a social media, to me zai hana ka daina wallafa irin abubuwan da ba su kamata ɗin ba? Sannan wani abu mai mahimmanci shine mu yi ƙoƙari mu guje wa bakin duniya. Bakin mutane a wasu lokutan ba shi da kyau. In dai mun san abin da za mu wallafa ko tsokacin da za mu yi zai jawo mana surutu, to gara mu bar shi. Sannan wani abu na ƙarshe mai matuƙar mahimmanci shine duk ma'abota amfani da social media, musamman waɗanda koyaushe suna amfani da shi, akwai abin da ya kamata su dinga yi. Wannan abu kuwa ba komai ba ne sai ya kamata su dinga tattaunawa da masana halayyar ɗan adam da kuma likitocin ƙwaƙwalwa. Ban ce likitan mahaukata ba, ba ƙoƙari nake na ɗora mana hauka ba. Amma dai mu sani cewa a social media akwai abubuwan da idan muka gani suna ɗaga mana hankali, suna harzuƙa mu, suna kuma saka mana damuwa. To idan irin wannan damuwar tana taruwa, tana taruwa, tana yin yawa, abin na iya taɓa lafiyar tunaninmu. Kaga kenan ganin likitan ƙwaƙwalwa na da matuƙar muhimmanci, dan su ne za su ba mu shawarwarin yadda ya kamata mu kauce wa shiga irin wannan damuwar. Mako na gaba na shirin zamantakewa zai faɗaɗa abin hangen nesansa ne akan duniyar TikTok da irin yadda take ruguza tarbiyyarmu a wannan zamanin.